Ya kamata ka daina takura kanka da yawan tunani.
Wato Awalu, halin da nake ciki gaskiya ko da kai ne dole ka yi tunani a kansa ko kuma ka yi abin da ya fi haka. Ni na kasance ban da abokiyar shawara sai guda ɗaya, ita ce mahaifiyata, kuma na nisanta gare ta. Tunda na yi aure, yanzu dai tunanin ma da nake, ina tunani ne akan matata. Tunda na yi aure, matata ta rasu, kuma gashi na ƙara aure a nan garin. Ta kai ta kawo saboda irin fitintunu da rigingimu da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da nake fuskanta a cikin gidana. Yau ya zama duk lokacin da na doshi gida, gaba na faɗuwa yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai babu wani magidanci da zai doshi gidansa ya ji gabansa yana faɗuwa ce yana cikin kwanciyar hankali. To ni dai shawara ta gare ka shine ya kamata ka riƙe addu'a. Ka riƙe addu'a a duk halin da kake ciki.
Ina yi, sai dai a ƙara kawai.
Yawwa. Kuma duk sanda ka tafi gida ka ji ka a cikin wannan yanayin, ya kamata ka ringa yi wata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Insha Allah zan riƙe.
To ai kallon ƙurulla.
Kina nufin ki ce kallon kuda kenan?
Eh yauwa, kallon kuda.
Haramun ne ga matar da ba taka ba, domin zai iya zama sanadiyyar.
To ai ni ɗaukar ka nake tamkar mijina. Domin kuwa gani nake yi kamar mun yi aure.
Allah! Ki kwantar da hankalinki. Ai shi wahalar aure ƙi. Matsaurin masoya suna ƙaunar junansu, to a cikin sauƙin kai ma auren su zai tabbata.
Wannan haka yake. To ai ka san na taɓa baka wani labari? Wani Aminu da yake garinmu. Ba irin wulaƙancin da ɗan tahalikin nan bai nuna min ba, ba irin musguna min da bai yi ba. Wallahi ni kuma ba irin ƙaurin da ban nuna masa a duniyan nan ba. Amma wai ka san me? Da ƙarshe wai sai ji na yi yaya.
Miji tamkar uba yake. Kuma duk wacce ta raina mijinta tamkar ta raina ubanta.
To shi kuma wanda ya rena matarsa fa?
Ki san irin lafazin da zaki dinga faɗa mani ba. Wa alaikum salam. Salim. Ya gari?
Shekara gida ka fito.
Yaya harkoki?
Ina alhamdulillah gida.
Alhamdulillah.
Aiki.
Alhamdulillah. San da zuwa.
Malam Aminu, wai dan Allah me ke faruwa ne a cikin gidan nan tsakaninka da Firdausi?
Ba komai ai.
Aminu, kada ka manta cewar mahaifinmu ne ya ɗauko ka, ya kawo ka garin nan, ya ɗauki aiki ya baka, ya aurar da Firdausi gare ka. To me kake tunanin idan mutane suka fahimci cewar Firdausi na wulaƙanta ka? Ba ka zargin cewa za su tunanin ko ta yi amfani da wannan damar ne don ta ci zarafinka?
Wannan ba komai ba ne ai. Ka san wai Bahaushe ya ce zo mu zauna, zo mu saba. To dole ne shi irin wannan zama dama dole akwai ɗan wani abu, kuma ni na san nan ba da daɗewa ba komai zai koma daidai insha Allah. Amma ba komai ba ne wannan. Salim kenan. Ai duniya ma ba za su san haka ba. Tsakanina da ku gaskiya amana ce, kuma ni na zama ɗan uwanku haka kuma kun zama ƴan uwana. Firdausi ba zan iya cin amanar ta ba saboda kamar ƴar uwa take a gare ni. Zan yi ta jiranta har zuwa lokacin da za ta huce, wanda za mu zauna mu zama. Saboda haka kuma kada ka yi tunanin komai a game da wannan. Bari in ɗan je in ga wani aboki na ko mun sami yawa.